Matsayin mata.
Sannu da aiki.
Yawa sannu.
Mijina, kanin miji ne.
Yanzu kuma wannan shi kuma aikin menene?
Wallahi wasu fayil nake ƙarasa shigarwa, kin san gobe da safe nake so miƙa su a wajen aiki.
Kai ka dinga irin wannan kenan?
To ya na iya, ni kaina ba haka na so ba, amma kin san yanayin abubuwan ne aikin namu. Saboda gobe zan miƙa fayil ɗin nan. To kuma kin ga in ban samu na gama ba, kin ga ai gobe ba zan samu miƙa su a ofis ba.
Yau daga dawowanka? Fi sabilillahi, kai ne can kai ne nan, yau aiki gobe haba dan Allah dan Annabi, ni gaskiya na fara gajiya wallahi.
Kin san in ban yi wannan aikin ba wa zai mun? Kin ga kuma aiki na kenan, in lokacin hutawan ya zo wata ran za a huta, kake da kin ji?
To sai ka bari gobe da safe ka ƙarasa ko?
Kin ga yanzu ƙarfe 12 ne, bari to zuwa 2 ta insha Allah. In bacci ke ji ki kwanta ki bacci sai yanzu.
Kaga, ba ni nan. Sai ka zo ka kwanta yanzu. Dare ya yi tsakani da Allah.
To shikenan, yanzu in na kwanta ɗin hankalinki ya kwanta?
Eh, kenan.
To shikenan.
Kuma ba wani ɗan fira da za ka min dai irin ka dawon nan?
Hello? An kai daɗe, an tashi lafiya? A'a, jiya muka dawo Kaduna, jiya muka dawo Kaduna da Oga. Katsina? Ok sa na sha an ce sai gobe ne za a tafi Katsina ai. Inna lillahi, yau ne? To shikenan ba matsala oga, bari in shirya kawai sai in taho. Eh, akwai mota a wajena insha Allah. Mhm. Ga ni nan. Insha Allah bari sai in taho.
Kanin miji ne ko masoyi ashe. Idan kuskure ne afuwa za ku yi da shi. Dukannin abin da ya faru ku daina zargina.
Baby. Baby.
Kamar ga alamu za na faɗi cikin bayanaina. Ba rashin ci.
Lafiya? Ya na ga ka shirya? Ina za ka je yanzu?
Wallahi akwai.
Wai ma tsaya, ƙarfe nawa ne? Ƙarfe 5 na gani da rabi na asuba, ina za ka je?
Wallahi akwai matsala ne. Wajen aikinmu ne suka kira ni, kuma da mun yi a sai gobe zan yi tafiya. To kuma sai suka kira ni yanzu ina bacci, wai a kamfaninmu na Katsina wai yau ne tafiya da zan je Katsina. Shine na ce dan Allah ki haƙuri, kar ki ga kamar daga dawowa ta jiya.
Ka gani gaskiya na gaji. Wallahi na gaji dai da irin wannan zaman auren. Me amfanin wannan zaman auren? Yau kai ne can, gobe kai ne can. Tun ranar daren farko na ban ƙara farin cikin aurenka ba. Wannan wani irin bala'i ne.
Ni kaina ba sa raina ba ne wallahi ba laifi.
Eh? Tun da kake baka taɓa sati 2 takamamme a gidan nan ba. Ina ma na ga sati 2 tun da ko ɗaya baka taɓa yi ba.
Kin san yanayin aikina ne haka, kuma sai kin ma uzuri, sai kin haƙuri. Ni kaina ban ƙin kasance tare da ke ko da yaushe muna tare ba, amma ya na iya ya zan yi. Dan Allah dan Annabi ki min haƙuri. Insha Allahu.
Wallahi na gaji, na gaji. Wannan wani irin bala'i ne, na gaji.
Na san ina cutar da ke, amma ni na ga komai kike buƙata ina baki, komai kike so ina yi miki.
Komai, ka ce komai.
Ga abinci nan ga komai a gida to.
Ok, abincin aka kawo ni ka bani kenan? Me yasa ban zauna gidanmu na ci abincin ba? Ko kuma daga cikin yunwa ka ganni ka ɗauko ni? Ko kuma sun kasa ciyar da ni ne ka ɗauko ni ka ciyar da ni? Wannan wani irin abu ne? Ni gaskiya na gaji.
Yi haƙuri dan Allah kin haba baby na, kin san ina son ki. Wannan auren na soyayya muka, kin san ina ƙaunar ki, dan Allah ki yi haƙuri.
To na ji, amma yanzu fa ba inda za ka je wallahi sai ka ci abinci.
Sauri nake yi in na je.
In ka karya, a'a tsaya don Allah. Tsaya. Idan ka karya koma ina ne ka tafi. Allah ya tsare.
To ba matsala.
Amma gaskiya ka canza tsari don ni wallahi na gaji.
Idan kuskure ne afuwa za ku yi da shi. Dukannin abin da ya faru ku daina zargi.
Kin dai matsa kawai mun shi na sha shayin nan ne, amma wallahi da kin bari kawai sai saboda sauri nake. Yanzu fi sabilillahi me kuma ke ɓata rai eh? Haba dan Allah. Ki ɗan saki ranki kin ji, ni kaina ba a san raina nake tafiye-tafiyen nan ba wallahi.
Kawai ya zama dole ne shi yasa. In kika ɓata rai fa ba ki yin kyau, in kika ɗan yi murmushi amma kin fi yin kyau.
Ka san Allah sai ka karya kafin ka fita ka bar gidan nan.
Hello? Oga? A'a, wallahi na tashi yanzu na fito daga wanka ina sa kaya ne ma. Eh wallahi 8 o'clock na sani gani nan fitowa wallahi.
Ka ce masa sai ka karya to.
Kawai dan dai ka ki ga kaman ko ban wannan ba ne kice na abu shi yasa kawai. To ki murmushi ma da Allah. Wallahi in kika ɓata rai ba na jin daɗi ko kaɗan. Yawo. Na sha ko? Shikenan na fita?
Don Allah wai me kake yi haka fi sabilillahi? So nawa ka sha abun nan? Kai ni fa na fara gajiya fa.
Saboda
Wallahi na fara gajiya Allah. Kaga wallahi sai ka ƙarasa cinye wannan abu.
to gashi nan. Mata. Ƙaunar ki a raina ba kamar ki a faɗin duniya ƙauna.
Ka da ka gama.
Ƙaunar ki a raina ba kamar ki a faɗin duniya ƙauna.
Sai ka cinye biredin nan sannan ka tashi daga nan gurin.
Yawwa, wallahi na ƙoshi.
Ka ƙoshi.
Allah ki haƙuri wallahi jira na ake kin ji baby. To ni dai na tafi sai an jima.
Wai tafiyan kuma za ka yi?
Wallahi tallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana?
Lafiya lau wallahi. Har ka tashi kenan.
Wallahi na tashi.
Oh, 8 fa da kwata. To ni da mafita zan yi wallahi nan wata tafiya ta ƙara kama ni.
To shikenan, Allah ya kiyaye hanya.
Amin amin.
Allah ya kiyaye hanya.
Gashi sai ka karya.
Okay.
Gashi duk dai abin da kake buƙata dai kai mata magana akwai abin.
Na gode ya.
Baby.
Allah ya tsare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ah, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Ya kike?
Lafiya lau.
Na gaishe da anti.
Zauna mana.
Ya yi tafiya zai yi. Da ba dan na yi sauri ba da ba za mu haɗu da shi ba kenan.
Dukkanin abin da ya faru ku daina zargina. Kamar ga alamu na farin
Kai, inna lillahi waye kuma yake kira na yanzu? Hello? Ah, wa alaikum assalam. Ke, ina wani amarci fa? Wallahi ki bari kawai. Wallahi da gaske nake miki. Haba me zan ɓoye miki? Ke ma kin san ba abin da zan ɓoye miki. Wallahi tun da na yi auren nan ban san daɗin aure ba. Ban san me yake cikin aure ba. Yau shi ne can, gobe shi ne can. Shekaran jiya ma fa ya dawo. Yanzu haka baya nan ya koma tafiya. Kwana ɗaya fa ya ƙara yi sai ya wuce. Haba ke ma kin san ba zan ɓoye miki ba, kawai dai ban samu dama yanda zan yi ba, kuma kin san an ce mace ta ringa riƙe sirrin gidanta. Wallahi ni dai na yi da na sanin auren nan don wallahi ina cikin matsala Ruƙayya. To yaushe? Ki gaya mun don Allah yaushe za ki zo? Wallahi dai ki zo don gaskiya wallahi na fara gajiya. To kar ki damu. Ok to na gode. Ba komai kar ki damu. To shi kenan. San halin da mutum yake ciki ba ku ringa ce mishi ya yi aure yana jin daɗi. Ni gaskiya ma ban san daɗin aure ba. Bari dai ma in kira shi in ji. Ai Yau muka yi da shi zai dawo, kuma na ji shiru, gashi yanzu ƙarfe kusan 6 na yamma. To ya kuma wayan baya zuwa, ko dai yana hanya ne? Ba wani daɗin baki da zaka mun, na je ka shiru har yanzu baka ƙaraso ba, kuma na ga yamma na yi.
Kin san na saba dawowa kwana 3 ko kwana 4. Ba zan dawo ba sai nan da sati 2.
What?
Don Allah ki haƙuri, ba laifina ba ne, ni ma daga wajen aikinmu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sirri ne da ba wanda za a faɗa wa wannan batu. Ƙanin miji ne, ƙanin miji ne shi, ƙanin miji ne ba miji ba.
Wai me yake faruwa ne? Kin bi kin tasar min da hankali, inda zan je ma na gagara zuwa. Me yake faruwa ne?
Bari Ruƙayya. Wallahi ina cikin matsala.
To ke wani irin tashin hankali? Kina nan bulbul da ke kice kina cikin tashin hankali.
Aka ce mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yoyo. Wato, ni na san ba ke ba, duk wanda na gaya wa ina cikin matsala ba zai yadda ba. Wallahi Ruƙayya, aure ba daɗi. Ban taɓa tunanin zan samu matsala da Mahmud ba. Na yi tunanin irin kulawan da yake bani a gida, shi zai ci gaba da bani bayan mun yi aure. Amma sai dai da na zo sai na samu bambam. Ban san ya zan yi ba, ban san ina zan saka rayuwata ba. Tun ranar da aka kawo ni gidan nan, shi ne dare na na farko da na fara farin ciki. Amma bayan wannan daren, na dinga fuskantar baƙin ciki kenan. Ko da yaushe yana wancan garin, baya wancan ƙasar, shi ne can, shi ne can. In ya dawo baya wuce kwana ɗaya, a kwana ɗayan ma shi ne rubutu, shi ne waya. Ke ni amsa wayarsa ma ta fi komai bani bala'i a rayuwa. Wallahi, to shi yasa na kira ki, saboda ki bani shawara. Don gaskiya ina cikin matsala. Zan kashe auren nan ne kawai tunanin da nake yi.
To ai ke ba kashe aure ya kamata ki ba. Mafita ya kamata ki nema.
To Ruƙayya, mece ce mafitar?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni, anti?
Lafiya ƙalau.
Na ga kin yi baƙo. Ina wuni?
Lafiya.
Anti, bari in je, in baƙuwar ta wuce sai in dawo.
To shikenan Musti, ba damuwa. Sai ka dawo.
Wannan kuma waye ne?
Kina so ki ce min baki gane waye ba? Haba da Allah ke kuwa. Da wa kike ga yana miki kama?
Sai ki gaya mun.
Ƙanin Mahmud ne. Yaron kirki. Wallahi da shi kaɗai nake samun farin ciki cikin gidan nan. Ni na san da ba Mahmud duk yanda na so zaman gidan nan dole in bar shi. Ba ma wannan ba dai. Ƙawata, kin ce mun akwai mafita. To mece ce mafitar?
To ai ko shi ne mafitan.
Shi wa kenan?
Shi kanin Mahmud ɗin.
Kin ko san me kika faɗa?
Ai ko shi ne mafitanki a gidan nan.
To wannan yaron me zai iya mun dan Allah dan Annabi?
Tanki kuma ya kamata ki zauna ki tunani. Ni dai zan bar ki amma ya kamata ki tunani.
Wannan wace irin magana ce kike bani?
Idan kika yi tunani sai ki sanar da ni.
Gaskiya ƙawata, ni dai wannan shawaran ba ta yi ba, ki nemo wata.
Ke dai ki zauna ki tunani. In kika gama
To shi kenan. Amma da Allah har za ki tafi tun yanzu?
Zan tafi gaskiya. Idan kika gama tunani za ki iya sanar da ni. Because ina da abubuwan da zan je in yi, shi yasa da zan ɗan taya ki hira.
Shi kenan. To na gode, ki gaida gida.
Kamar ga alamu za na faɗi cikin bayanai na. Ba rashin ci ko sha, akwai kulawa gunsa, sai dai haƙina bai biya a matsayin mata. Kanin mijina.
Kai, ni ina zan saka kaina kuwa?
Shawarar da Ruƙayya ta ban ta yi kuwa? To amma kuma shawarar ta abin dubawa ce. Sabida duba da irin halin da nake ciki. Hello Ruƙayya. Na'am? Wallahi tun da kika fita nake ta tunani akan maganar da kika gaya min. Eh. To, ai ni ban san ma ta ina zan fara ba. Ina son na amince kuma ina tunanin to ta ina zan fara. Kai, ina ba zan iya ba gaskiya. To ai sai ya rena ni. Allah ko? To shi kenan ƙawata, ina son ki. Ok, to shi kenan. Na gode. Sai kin ji daga gare ni. Gaskiya shawarar nan ko ta yi. Ko dai zan tashi na je gurin shi ne? Musti! Musti! Musti!
Na'am anti.
Haba, ina ka je ne haka ina ta kiran ka dai sai ku ce ka je ka bar gari.
Wallahi ina ƙofar gida.
To, lafiya ƙalau.
Ina wuni anti?
Haba haba da Allah da dawo kan kujera da Allah. Me haka kuma kake yi?
Allah.
Ni dai na kasa gane kanka. Kwana biyu. Me yake faruwa ne?
Wallahi lafiya ƙalau wallahi.
Ko ka da kuɗi ne? Kana da wasu buƙatu da za ka yi. Ya kamata ka ringa sanar da ni fa ko ma menene. Eh? Ni ma kamar yayarka ce zan iya maka komai, duk abin da yake maka zan maka ai.
Gaskiya ni bani da buƙatar kuɗi, lafiya ta ƙalau wallahi.
Ai dai ko ɗan chat ɗin nan dai da ƴar ƙanwata dai ai ko? Ko har yanzu dai ba a samu ba.
Wallahi ba komai anti.
Me haka? Na ga na yi kwalliya har yanzu baka yaba min ba.
Anti, wannan ba hurumi na ba ne. Hurumin yayana ne wannan.
To ai karan miji aka ce miji ne ko? Menene a ciki don ka ce na yi kyau?
Gaskiya anti, wannan ba hurumi na ba ne, hurumin yayana ne.
Ba komai, yaro man kaza. Ka je, zan neme ka. Amma fa ka tabbatar da ka dawo ka karɓi kuɗin nan, saboda na san kana da buƙatar su.
To shi kenan anti, sai an jima.
Ok, to shi kenan. Shit. Wallahi fa na kasa. Anya kuwa zan iya? Ruƙayya, kin ga kin haɗa ni da aiki mai wahala. Gashi yaron nan ga alamu zai ɗan bani wahala amma dai. Au. To ba dole na dame ki da kira ba. Ai ki bari kawai. Wallahi wallahi akwai matsala don yaron nan gaskiya ga alamu zai ɗan yi taurin kai. Na yi abin da kika ce fa. Kai. Kai, anya kuwa zan iya? Eh to kuma haka ne. To shi kenan. To don Allah. Ok, to sai kin zo.
Goben za ki dawo dai. Don Allah kar ki sa min rai kuma ki ƙi zuwa. Eh to ai jiya da yau kuma ai ba ɗaya ba. Zai iya yiwuwa yau kin mun alƙawari kin zo amma goben kuma ki ƙi zuwa. To shikenan, na gode ƙawata. Ba matsala, zan yi duk abin da kika ce. Okay.
Ba rashin ci ko sha akwai kulawa gunsa, sai dai haƙina bai biya a matsayin mata.
Anti, ya na ganki cikin damuwa ne?
Wallahi bari kawai Musti. Ka san Hausawa sukan ce in ana sallah ba a magana.
Anti, ki daina sa damuwa a ranki, hakan zai iya haifar miki da wata cuta.
Musti kenan, ba za ka gane ba ne. Aka ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
Anti, na ga kamar ba za ki daina damuwan nan ba. Bari in samu miki tasha mai daɗi wanda za ki ji daɗi sosai sosai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni yaya?
Lafiya lau.
An wuni lafiya. An dawo lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ya hanya?
Lafiya lau. Lafiya lau wallahi.
Sannu.
Amma na ga sallama ne ko ba da daraja ko dan darajar sallama da ne ya kamata a ce kin ɗan amsa min sallaman nan.
Ashe magana kake da ni kake? Na ga sallaman nan dai ba kai kake ba da lada ba ko? Kuma ba dole sai na faɗa ka ji ba. Iyayen da na yi a zuciyana ya isa, ta wadatar.
Amma ai zan ji daɗi a ce ni ne mai sallama kuma ke ce kika amsa min sallaman ba wani ba.
Kai da Allah dakata, sai maka aka ina buƙatar ka ji daɗi.
Dan Allah dan Annabi in ma wani abun ne ya faru ki yi haƙuri, ni ban san dai mene muke ba. Kamata ya yi ki farin ciki saboda na dawo daga tafiya. Ba wai ki ƙara haɗa rai ki ɓata rai ba.
Yaya, bari in je sai an jima.
Kamar zuciya za ta fashe akan kuskure na. Sirri ne da ba wanda za a
Amma bai kamata ki min haka ba wallahi, bai kamata ki banza da ni ba ina ta magana. Ya kamata ki saurare ni. Ni abun ma da ya fi bani haushi ko a ce a gaban ƙanina fi sabilillahi ko faɗa muke ni da ke ko wani abu ne ya haɗa mu ne da ke, ya kamata a gaban shi sai ki ɗan mun faran-faran in ya so in ya wuce ko duka na ne ki. Kuma na ga yanayin tafiyan nan da nake da abubuwan nan da nake yi duk ba laifina ba ne fa, yanayin aikina ne ya zo da haka, ke kanki kin sani. Haba baby, bai kamata ina miki magana ki banza da ni ba, ya kamata ki saurare ni. Ya kamata ki fahimci ni kaina ba a san raina nake wannan tafiye-tafiyen ba dan Allah.
Kamar ga alamu za na faɗi cikin bayanaina. Ba rashin ci ko sha akwai
Haba dan Allah. Yanzu fi sabilillahi kina so hankali na ya kwanta. Ya kamata ki mun uzuri dan Allah, ya kamata ki fahimce ni. Bai kamata a ce kin da Baby dan Allah ki fahimce ni.
Matsa ka bani hanya in wuce.
Wallahi ba da san raina ko ina so nake yawan tafiye-tafiyen nan ba. Kawai yanayin aikina ne haka, ke ma kin sani. Kuma duk dan ina yin haka ne saboda mu tsira da mutuncinmu daga ni hake. Wallahi tallahi komai ya kusa zuwa ƙarshe insha Allah. Dan Allah ki min afuwa, yanzu zan dinga baki kulawa.
Haka dai kake faɗa kullum. Yaushe ne za ka canza?
Insha Allah kwanan nan komai zai canza da izinin Allah. Kawai dai yanzu kamfani yana samun ci gaba ne. Kuma dole kin san hakan ta tafiye-tafiye ce, dan Allah ki min uzuri.
To na ji, idan ka canza ni ma zan canza.
Ba zan ji daɗi ban kika yi min haka. Ko kaɗan bana jin daɗi, bana cikin farin ciki in dai na ganki cikin damuwa. Dan Allah dan Annabi ki min haƙuri kin ji? Ko san da dawowa baki yi min ba.
Na ji ban jakar in kai.
Ƙanin miji ne ko masoyi ashe. Idan
Ok to ba matsala, bari a'a sai dai ka samu manajan gaba ɗaya.
kuwa za ku yi da shi, dukkanin abin da ya faru ku daina zargi.
Katan nawa ne? Ok 70 ɗin ne daidai ko? A'a ba haka ba ne, ka san wasu sai sun ce kaza ne kuma sai sun zo kuma sai an zo an ƙirga sai a ga ko 67 ko da takwas. Ana samun wasu su kawo short ɗin biyu ko uku. Ka san yanayin abubuwan.
Akwai kulawa
Shi yasa nake so in tabbatar tunda kun tabbata haka ne. Kana ji? Kar ku sauke, ku bari sai ɗayan mota ta zo tunda sun ce min suna hanya. In ta ƙaraso sai ku haɗa sai ku sauke gaba ɗaya da Allah. Amma dai suna da kyau ko? Kun tabbata suna da kyau saboda ka ga haka wancan satin sai dai asara kusan katan 15 muka yi. Ok. Sorry dala ɗan katse, ga oga na yana kira na. Sorry. Hello oga.
Ok, na gane. A'a, ai yanzu ma muke waya da su, sun ce sun kawo kayan. Eh wallahi tallahi. Eh to ga su nan dai yanzu bari mu yi confirming ɗin su sauke kawai a nan. Ok, na gane, na gane. A to ban tambaye su ba, na tura maka invoice ɗin wannan ta WhatsApp ai na tura maka. To shikenan, bari in confirm insha Allah. Hello? Ku wannan kayan wane kala kuka kawo? Ok, kana ji ko bari tunda Musa yana kusa da wajen bari in kira shi sai ya zo sai a tabbatar da kayan. Eh tunda waccan motar ma ta kusa ƙarasowa kawai sai a haɗa gaba ɗaya. To ba matsala, bari in kira Musa ya ƙaraso. Subhanallah, lafiya? Haba baby, lafiya me yasa kike kuka?
Ka sake ni kawai. Ka sake ni in koma gidanmu don Allah.
Me yasa kike irin wannan magana? Ni kin san kalmar da yake faɗa kuwa? Wannan kina
To ka sake ni idan ka gama shiri kawai sai in dawo mu ci gaba da auren.
Wani irin hali zaki faɗa dan Allah in banda baki da godiya Allah me bana miki in baki ci in baki sha in miki sutura duk abin da ya taso na buƙatun ki in miki me yake buƙata kuma da ya wuce wannan?
Kai da na yi magana sai ka ce mun wai abinci ne bana baki, sutura ce bana baki. Wannan wani irin magana ne? Ka riƙe suturan ka mana ko kuma ka riƙe abincinka ka bar ni da yunwa.
Na rasa menene matsalan ki? Ni na ga a wajen aikin mu yawanci matan su ba sa musu complain sai dai ke kaɗai ki ta mun complain, haba dan Allah.
Ban ja ba, don Allah ka sake ni in koma gidanmu. Dan na gane za ka sa ni cikin wani bala'in da ban taɓa tunani ba a rayuwata. Gobe kai ne can, jibi wancan garin, ka dawo rubutu. Yau ma da waya ka zo mun. Alhalin duk wayan da kake ba ta taɓa kai irin wannan ba. Ka yi ƙarƙari ka yi awa 3, yau har awan ka 5 kana waya. Wannan wani irin bala'i ne? Yanzu fa asuba ce, ka saurara ka ji kiran sallah ake.
Yanayin aikina ne haka, ba laifina ba ne ni kaina.
To ka bar aikin mana, dole ne. Ko dole ne?
Kuma na ga akwai waɗanda suke tafiya gida sama da wata ɗaya masu bar iyalansu kuma haka suke haƙuri. Yanzu abokanan sana'ata ba wanda ya taɓa ce min matar shi tana kawo mai ƙorafin wani abu. Ke ma haƙuri fa zaki. Haba dan Allah.
Tun da haka ka zaɓa, a tafi a haka.
Yauwa ko ke fa ki yi haƙuri kin ji ki daina kuka share hawayen. Hello oga.